Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa, babi na uku. Na ce ko da ban san so ba, na tantance kai na musamman ne. Duk wani kai kawo nawa kana zuciyata, kuma na kasa gano aibinka. Zuciyata tana faɗa min cewa in maka uzuri kuma in amince ka zama mijina. Na gamsu sosai da shawarar zuciyata kuma na amince ka zama mijina. In ina gidanka sai ka koya min soyayyarka. Na kai ƙarshen magana tare da rufe ido. Ya ce alhamdulillah, wannan yanayin da kike ji shine shi ma alamun so ne baby. Yanzu sai mu yi magana aure. Zuwa wane lokacin ya kamata mu zama miji da mata? Na ce ai wannan da su Abba za ku yi magana. Ya numfasa, an saka ranar da za ku yi walimar sauka? Na ce har an fitar da katin manyan baƙi, an raba tun wancan satin. Namu sai wannan satin insha Allahu. Zan baka, ina fatan za ka zo ka ga karatunmu. Ya ce ai ina tunanin a haɗa bikinmu da saukarki. Kai, na katse shi, na yi ƙasa da murya. Saura sati 5 fa a yi walimar mu, yaushe aka shirya? Ya numfasa ya ce wane irin shiri kike magana a kai? Na sunkuyar da kai, yaushe ka kawo kuɗi har aka sa rana, kuma ga maganar lefe su abbanmu, ga maganar kayan ɗaki, abin da za a ci a biki, kaga duk abin dubawa ne. Ya ce kin yi gaskiya, amma zan ɗauki wani kuɗin da shi na zan ba da kuɗi a cikin satin nan a kawo 50,000, sannan na san dai ko ba lefe za ki aure ni ko? Har a zuciyata zan iya hakan yaya, sai dai matsalar iyayena ba su da halin yi min kayan ɗaki a cikin wata guda. Yanzu ma suna ta abin da za su fidda ni kunyar walimar saukan nan da za mu yi. Ya ce to ke da me za ku yi saukar? Na ce walima ce kawai a gida. Ya ce nawa za ki kashe? Na katse shi da a'a, ba zan ɗora maka nauyi ba. Karkare ni ne da haka. Ka bari in saba da yanayinka na asali. Ka koya min yadda za mu rayu a lokutan akwai ko na babu. Ya ɗaga hannun shi ɗaya tare da faɗin kin ga dakata ki ji, ina da shi ne shi yasa, kuma ba roƙo na kika yi ba, kawai ki faɗa min nawa zai ishe ki ko in je in ɗauki kuɗin da zan kawo miki na aure in yi gaban kaina da su. Na ce Umma za su man faɗa. Duka yau ne zuwanka na biyu fa, kuma me? Na ce shikenan, 3,000 ne. Ya ce to zan baki, sai kuma me? Na ce shikenan. Ya ce ankon walima da hijabi, lemo da kalanda, kin san dai ni ma na taɓa saukan nan, na san ya ake yi. Na ce ai duk Abba da Umma sun sai min. Ya ce to shikenan, zan kawo miki 3,000 jibi. Mu koma kan maganar mu, in turo a kawo kuɗin ko? Na ce bari in faɗa su Umma. Ya ce don Allah da kin shiga ki sanar musu, kuma zan kira komai dare yau in ji ko sun amince. Na ce to shikenan, amma ni ma zan nemi wata alfarma a gurinka. Ya tattaro hankalinsa gurina. Faɗi da sauri, in har zan iya kin samu. Ina son in ci gaba da karatu ko da makarantar koyon aikin jinya ne. Ya yi shiru can ya ce ba zan miki alƙawari ba saboda wasu dalilai, amma mu ajiye maganar zuwa gaba. Na ce to shikenan. Ya kwaikwayi muryata, na gode baby na. Na sa hannu na rufe fuskata. Ya ce to bari in tafi. Na ce yau na ga baka zo da kekenka ba. Ya ce tayar ce ta yi faci. Ɗazu ina hanyar dawowa daga kasuwa. Na ce to Allah ya tsare. Ya ce amin. Muka yi sallama cikin shauƙi da ƙauna. Na samu Abba yana ta faɗa wai ko dai ni ce na cewa Aliyu zan sha lemo, domin yaran zamani ba abin yarda ba ne. Na zauna na ce Abba wallahi ban roƙe shi ba. Yanzu ma dan ba ku sanya muka yi da shi ba ne. Cewa yayi in faɗa masa abin da zan kashe a walima lokacin sauka zai bani kuɗin. Na ce a'a ya bari, shine ya ji haushi. Umma ta ce Abban baby na faɗa maka ko Jamila ba za ta yi roƙo ba, bare kuma baby. Duk da ba a shaidar 'yan zamani, akwai abin da zaka shaidi ɗanka da shi. Ya ce to Allah ya muku albarka dukkanku, har da ke Ummar tasu, domin tarbiyyar ki ce. Shi kuma Allah ya saka masa da alkhairi, ya ji ƙan magabata. Muka ce amin. Ya ce to sai a yanka a ba kowa, ku rage a kai gidan yaya, ba ma ci mu kaɗai ba. Jamila mai ce mai yankawa, ni kuma na yi zukum ina tunanin ta inda zan fara sanar da iyayena saƙon shi. Umma ta ce lafiya ke kuma? Ai abban naku ya gane ba roƙarsa aka yi ba. Na ce ba wannan ba ne, haka ya ce wai a satin nan za a kawo kuɗi. Umma wai in kun yarda za a yi biki tare da walimar saukar mu. Taron Umma ya sa na yi shiru, ta ƙware da ayabar da take ci. Na tashi da sauri na kawo mata ruwa ina yi mata sannu. Abba ya taso shi ma cikin sauri yana mata sannu. Bayan ta samu kanta tana mai da numfashi tana magana, ba za a yi gaggawa ba gaskiya, sai an yi bincike, kuma ba mu da halin biki a wata ɗaya. Abba ya ce ki daina magana kin ƙware, ki yi shiru tukunna. Sai da ta samu nutsuwa sannan Abba ya ce inda haka za ta samu zan fi kowa murna a ce na aurar da baby a ranar saukarta. To amma hidimar da yawa, ga haihuwarki ko yau ko gobe. Umma ta ce ta haihuwa mai sauƙi ne.
Ba taron suna zan yi ba, Allah dai ya sauke ni lafiya. Abba ya ce amin. Dama tun farko ya faɗa min aure aure ya zo, sannan ya taɓa aure, kin ga dole ya buƙaci aure da wuri. Ina ga abin da za a yi, mu amince su fara kawo kuɗin, sai mu yi maganar da ta dace. Umma ta ce to shikenan, sai ki faɗa masa in ya zo. Na sunkuyar da kai na ce ya ce in faɗa masa a waya, zai kira a ta Umma in ya je gida. Abba ya ce to sai ki sanar da shi. Da wayar Umma na shiga ɗakin mu ina ta jiran kiransa har bacci ya kwashe ni. Shamaki ya ƙosa ƙwarai ya sallami mutanen da yakan gansu in an idar da sallar isha'i suka tsare shi. Yana sauraron buƙatunsu wanda zai yi a gurin, kamar kuɗi marasa yawa ya ba su wanda zai sai ya tura su je Zina Foundation, sai ya tura su. Ya ƙaƙara sosai don tun jiya ya so jin yadda baby suka yi da mahaifinta, amma da ya ga dare ya yi sai ya bar wa yau. Ya dubi Malam Sabitu wanda shine limamin masallacin su da ke jikin gidansu, ya ce Malam, zan shiga gidan gobe, zan baka kati ka ba mutumin sai a kai shi Zina Hospital, za su min magana game da abin da za a biya. Ya ce to Alhaji, Allah ya ƙara arziki, muna godiya. Shamaki cikin ƙosawa ya ce ba komai Malam, a ba sauran jama'a haƙuri, ina da uzuri a ciki. Liman ya ce to insha Allah, Ubangiji ya rufe asiri. Kamar ya wuce amma dole ya shiga gurin Hajiya tana lazimi. Azima tana gefe tana jira ta kammala don ta murza mata manta na ƙafa. Ya zauna shi ma yana jira. Zuciyarsa ta tafi matuƙa ga tunanin baby. Nan da wata ɗaya tana gidansa, zai bata rayuwa mai kyau. Zai mai da ita sarauniyar shi. Yayi Shamaki, muryar Azima ya ji ta kira sunan shi da ƙarfi. A firgice ya juya ya kalle ta ya ce baby lafiya? Sai kuma ya dawo cikin hayyacinsa ya dubi Hajiya wadda ta tsare shi da ido, ya ce sannun ku Hajiya. Bata amsa ba sai ta kalli Azima ta ce je ki dawo. Ta maido duban ta gare shi. Aliyu, ta ambaci sunansa. Ya dan zaro ido kafin ya zabura ya amsa da cewa na'am Hajiya. Cike da tsoro yake domin a duk ranar da ta ambaci sunansa to ya tabbatar ranar ya kai maƙura gurin ɓata mata rai. Ta numfasa, faɗa min tunanin me kake yi? Ya ce ba wani abu ba ne, waya na cewa yarinyar nan zan mata tun jiya, to ban samu na cika alƙawarin ba. Ta nuna shi da yatsa, shi yasa ka shigo gida da wuri? Ba domin ka gama jin matsalolin mutanen da ke da buƙata a gurinka ba, ni kuma ka zo ka tasa ni ka faɗa kogin tunani. To in na janye amincewa ta da wannan yarinyar ya za ka yi kenan? Gaban shi yayi mummunar faɗuwa, cikin sauri ya ce na san ba za ki yi haka ba Hajiya. Ta kuma zaro ido cike da mamaki. Abinda ta tsammani za ta ji shine duk yadda kika yi daidai Hajiya. Ta lumshe ido cike da damuwa. Can ta ce shikenan, yau na san ba za mu ci abincin dare da kai ba. Bare mu yi wasu bayanai ko wani lissafi. Ka tashi ka je ka yi wayar. Ya san gatse ta yi masa, don haka sai ya ce za mu yi lissafi Hajiya, abincin ne yau cikina duk a cushe ki. Ta kuma yin shiru, tabbas ko ita yau abincin nan ba zai ciyu a gare ta ba. Ta numfasa sannan ta kai hannu ta ɗauki wayarta. A gefe ta shiga neman Hassan. Ya ɗauka cikin girmamawa suka gaisa. Ta ce dama zan tambaye ka, yau da aka kawo abinci kasuwa Shamaki ya ci? Hassan ya ce a'a, kayan marmari ya ci sosai yau. Ta ce to na gode. Ta sake mai da kallonta ga Shamaki. Tashi ka je, za mu yi magana da safe, yanzu kam bana zaton kana iya fahimtar duk abin da zan ce maka. Ya ce haba dai Hajiya, kar ki tashi hankalinki, wallahi abin ba kamar yadda kika zata ba ne. Ta nuna masa hanyar sashensa, je ka yi waya. Tsam ya miƙe cikin sanyin jiki ya ɗan kuma risinawa tare da faɗin mu tashi lafiya. Hajiya, Allah ya huci zuciyarku. Allah ya maka albarka, ta furta cikin kallon gefe. Ya tafi ta bi shi da kallo, ranta ya sosu ƙwarai. In da ne Shamaki ba zai tafi ba da ta ce ya tafi, sai tsugunnawa ne yana ba ta haƙuri. Ƙila ma sai ya zubar da hawaye har sai ta huce, sannan zai ci abincin da ko baya jin yunwa. Haka kuma za su yi lissafin kamar yadda suka saba. Lallai dole ta ɗauki dukkan mataki kafin ya wuce gona da iri. Ta koma ta jingina sannan ta ɗauki waya ɗaya a cikin wayoyinta. Ta danna kira suka gaisa da malamin wanda shine yake taya ta su da addu'o'in neman tsari da samun kariya. Ta ce malam, akwai wata matsala da ta soma tunkarowa cikin ahalina. Yaron nan Shamaki ya faɗa soyayya da wata yarinya. Yadda ya koma kamar wawa abin ya tsorata ni. In har son a mun bincike, shin ba wani abu yarinyar ta yi masa ba? Kuma tsakaninsu ina son in sani akwai alkhairi ma kuwa? Malam ya ce insha Allahu Hajiya, za ki ji sakamako zuwa gobe. Za a yi bincike sosai, za mu iya samun sunan yarinyar. Hajiya ta ɗan yi shiru sannan ta ce ina zuwa. Ta katse layin ta soma kiran wayar Shamaki. Ya gama shirin kwanciya kenan yana ta sauri don ya kira masoyiyarsa. Cikin sauri ya ɗaga kiran Hajiya, gaban shi yana faɗuwa. Ta ce ya sunan yarinyar da kake so? Cikin sauri ya ce baby Amira ko Rabi'atu, duka suna kiranta da shi.
Ta katse layin ba tare da ta ce komai ba. Sai da ya gama komai sannan ya danna kiran layin wayar mahaifiyarta sannan ya kwanta a kan tsakiyar gadonsa, ƙafafuwansa na ƙasa. Na jigata sosai da tunanin abin da ya hana Yaya Aliyu kirana. Sai na ji kamar in kira shi, sai kuma wata zuciyar ta hane ni. Har na kasa cin abinci a yinin, na kuma shiga kai wa Allah kuka. In har da akwai matsala, ina roƙon Ubangiji ya kawar da matsalar. Yanzu kam na samu tabbacin cewa ina son Aliyu. Har lokacin da muka je makwanci ban yi sautin wayar Umma ba. Na saddakar cewa ya canza ra'ayi. Ƙarar kiran Nokia ya tashe ni zaune. Na kasa kunne in ji ko Umma za ta kira ni. Har kiran ya yanke. Na tashi da sauri na fita daidai lokacin da wayar ta sake ɗaukan kiɗan. Na yi sallama a ƙofar ɗakin, ba amsa ba. Na shiga, Umma bacci take, wayar na caji, Abba kuma bai shigo ba. Na ɗauki wayar da sauri na nufi ɗakin mu. Ta kuma katsewa kafin in ɗaga. Na fara danna lambobin cin bashi, amma sai kira ya ƙara katse haka. Da sauri na faɗa kan lamammiyar katifar sannan na manna wayar a kunne tare da sallama. Ya amsa tare da tambayar ko dai har na yi bacci. Na ce masa eh, bacci ya fara ɗauka na. Ya ce ki min afuwa, abubuwa sun sha kaina, ban kira ba kamar yadda na yi alƙawari. Na sauke numfashi, hakan kuwa ya yi matuƙar ɗaga hankalina. Na yi ni a damuwa, ko dai ba lafiya ba? In kuma na yi kamar in kira ka, sai zuciyata ta faɗa min cewa in kana cikin wani uzuri fa. Yanzu dai da tunaninka haka na kwanta. Alhamdulillah ina da tabbacin kina sona yanzu. Kuma na ji daɗi, don Allah kar ki ringa ɓoye min duk yadda kika ji a kaina. Ko daɗi ko akasin haka, ina son wannan, kin ji baby? Na ce to zan ke faɗa maka yaya. Ya ce yanzu faɗa min ya kuka yi da su Umma. Na ce sun amince ka kawo kuɗi, amma kamar yadda na faɗa maka ba za su amince da auren lokacin walimar saukar mu ba. Domin yanayi, kuma kai ma bana son ka takura kanka, kuma malamai suna cewa gaggawa yawancinta daga shaiɗan ne. A ba a sannu. Ya numfasa, gaskiya kika faɗa Rabi'atu, amma ina son ki gane wani abu. Na taɓa aure, shi yasa nake buƙatar haka. Tun da har za ki iya sadaukarwa game da lefe, mai zai hana ni ba zan sadaukar game da kayan ɗaki ba, ko ba domin ni za a yi ba? Na ce domin kai za a yi mana, amma ka san mutane akwai su da munafunci sosai, za a yi ta gulma cewa ko kayan ɗaki iyayena ba su yi min ba. Lefe kuwa za mu iya cewa an kai ajiya. Ya yi murmushi mai sauti. Gadon ma sai mu ce kafinta bai gama ba. Ya faɗa cikin sanyin nishaɗi. Na ce in har su Umma za su yarda da haka, ni ba ni da matsala. Kai ne abin ji. Nan katifar da nake kwance da kaɗan tafi tabarma kauri. Ya saki dariyar da sai da kuma na ji kunya ta kama ni. Ya ce ina da katifa babba, kuma Hajiya tana da tukunyar girki. Da haka ni matata kawai nake buƙata. Wani daɗi ya tsirga min da ya ambace ni da matarsa. Allah ya nuna min, na faɗa a zuci. Amin baby na. Na ce kai a raina na yi addu'ar fa. Ya yi ‘yar dariya. A raina na amsa fa, ke ma kin ji ne? Na ce eh mana. Ya ce a lallai mu na musamman ne. Gaskiya kunnuwanmu suna iya sauraron abin da zukatanmu suke faɗa kenan. Gaskiya mu gode wa Allah. Yauwa baby, in tambaye ki wani abu. Na lumshe ido na sake yin ƙasa da murya domin bacci yana ɗan bibiya ta. Na ce tambayi ko me kake so. Za ki iya zama da uwar miji? Cikin sauri na wartsake. A son zuciyarta shine a'a, bisa ga yadda na ga Umma tana faɗa da tana fama da ƙiyayyar dangin Abba. Kuma ta ba mu labarin abin da ya fara ne tun daga tsanar da mahaifiyar Abba ta yi mata kafin ta rasu. Kin yi shiru baby. Ya faɗa da sanyin jiki. Na ce mamaki ne, mamaki na ke yi da wannan tambayar, kuma ina nazarin dalilin yinta. Ya ce kar ki damu da dalili, ki faɗa min me kike mamaki. Na ce to ya za ka tambaye ni cewa zan iya zama da mahaifiyar da ta haife ni? Na maraice murya ina magana cikin yanayin shagwaɓa. Yaya, in har yadda nake jin ka a zuciya shine so, to ta yaya mahaifiyarka ba za ta zama tawa ba? Sannan in har wani zai tambaye ni cewa zan iya zama da mahaifiyata, mai zai hana in so in ji dalilinsa cikin mamaki na? Ya yi shiru, yarinyar ta gama gigita shi, ta sukurkuta shi. Da haka ya fara da faɗin ki yi haƙuri baby na, na san mata da yawa suna gudun zama da uwar miji. Wannan shine farkon matsala ta da matata ta fari, Maman Mima, amma ba wai don wani abu na yi wannan maganar ba. Na yi ɗan murmushi domin ganin na soma gano wasu abubuwa game da shi, kuma rauninsa ba zai min wahalar ganewa ba. Ya katse ni da cewa kin lashe babbar jarabawar da na fara miki, kuma zan turo ranar Lahadi, ni kuma zan zo jibi in kawo miki dubunki uku ta walima. Ba gobe ka ce min ba?
A jiya? Na katse shi, ni ba damuwa ta kuɗin ba, domin sai da na sha faɗa akan lemon da ka kawo jiya. Abba yana zargin ko dai roƙon ka na yi ka siya min. Ni kuwa ina jin daɗin hirar da kai ne kawai, ina son in ganni gani ga ka. Ya katse ni da cewa alhamdulillah na ci nasara baby, wallahi kin kamu da suna baby. Dan Allah ki furta ki ce Aliyu ina son ka, dan Allah ki faɗa in ji. Na sinne kaina cikin ɗan yamusasshen filo na, na ce wayyo Allah ya kaman afuwa, zan faɗa maka amma ban da yanzu. Cikin shagwaɓa ya ce haba. Gyaran murya abban mu na ji, ban ji sallamar shi ba. Na san zai zo ne ya duba mu kamar yadda ya saba. Da haka sai na ce yaya Abba ya shigo, sai goben, ka yi haƙuri. Na katse wayar, ya taɓa ƙofar na laf ya haska, sannan ya yi addu'a ya tofa gabas da yamma, kudu da arewa na ɗakin, sannan ya ja ƙofar ya fita. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba don jin.